Cin dunduniya ta ina? Akwai wani mai cin dunduniya wanda ya wuce shi? Idan yana buƙata, ya zauna a gidan gwamnati, ya ƙara zama, shi ma ya faɗa. Ya fito ya sa rigar shi, ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi Bazoum a zaɓe shi. Sai mu tabbatar da gaske yake kuma shugaba ne na gari.
To yanzu idan da 'yan Nijar, kamar yadda 'yan Nijar suke fitowa suke cewa su suna tare da Janar Tchiani, idan suka ce a koma zaɓe ya zo kuma za su sake zaɓarsa.
Na rantse da Allah takalmin Bazoum sai ya karta ni. Wallahi. Na rantse da Allah in dai ba gindin akwatunan za a sa bindigogi ba, wallahi takalmin Bazoum, a ce wannan takalmin Bazoum ne zai su takara Tchiani, wallahi tallahi sai ya karta ni.
Anya wannan baya nuna irin ɓacin ran da ke tattare da kai domin ka yi wa Bazoum waƙa?
Ai ba ni Rarara ba, kai ma da baka je Nijar ba, da wanda bai je ba, duk Najeriya, kai duk 'yan Afirka ma sun tabbata abin da aka me aka ce abin da aka wa Bazoum zalunci ne.
Magoya bayan shi Tchiani da suke son su suna magana cewa Najeriya da aka bar ku da 'yanci, kamar ba ku iya kwana a ɗakin ku, ba ku iya ci, mutane suna cin dusa, ga matsaloli nan tili-tili. Me zai sa ba za ku yi ma su jagororin Najeriya ku nuna musu irin waɗannan matsalolin da za su kawar da ba, har ma da za ku nuna musu cewa dimokuraɗiyyar nan tana da amfani?
Wannan firar da ni kake ko kai kaɗai za ka yi ne? Wannan magana da kake faɗa, duk abin da ake yi a Najeriya shi ake a Nijar. Duka. Kuma duk wanda ya ce maka akwai wani mutum wanda yake goyon bayan Tchiani, wallahi tallahi ƙarya ne.
Me yasa ba za ku ba wa shi shugaba Tinubu wanda kake karewa shawara ya yi jagoranci na nagarta wadda zai zama wato abin koyi ga kowa da kowa, har ma a ji cewa mulkin sojan ya zama ƙawanci misali ba?
Tinubu zaɓar shi aka yi, halattaccen shugaban ƙasa ne. Kamar yadda Bazoum jama'ar Nijar suka tattaru suka kaɗa ƙuri'a a cikin mutanen da aka tsaya takara ko kuma suka tsaya takara, suka ce ga wanda suke so. Wannan mutumin daga an ba shi gadin wanda muka zaɓa, wannan shi muka aminta da shi, zauna a bayan shi, buɗe mai mota, share mai takalmi, kawai ya ɗauki bindiga ya sa masa kuma ya ce ya kidnapping ɗinku. Kuma a zo a biya masa. Muna magana yanzu, muna magana dimokuraɗiyya. Ƙauyancin mu duk ya wuce na wannan abin, wai magana ka ce wai me aka ce an yi wani juyin mulki, an yi kaza, babu.
Dambarwa tsakanin shugaba Tinubu da Janar Tchiani, ci gaba da wannan dambarwa suna magana cewa zai iya samar da matsala.
Dambarwa da waye?
Kai a ganin ka wace hanya za ku bi ku da kuke magoya bayan Tinubu ko sanya shi ya ɗauki matakai wanda za su zo daidai da shi Janar Tchiani ɗin don a samu zaman lafiya?
Ya kira Bazoum, ya ba shi mulkin shi, ya kuma ba shi haƙuri. Ya kuma ba mutanen Najeriya da Nijar haƙuri. Ya kuma ba duniya haƙuri. Su kuma su Bola Tinubu da duniya ma gaba ɗaya su ɗauki irin matakin da ya kamata su ɗauka, in sun ga dama su yafe masa, in sun ga dama su ɗau hukunci a kan shi.
Dambarwar diflomasiya tsakanin tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar ita ce yanzu ke ci gaba da wato ɗaukar hankali a dandalin sada zumunta da ma dai a wurare daban-daban inda ake hira a waɗannan ƙasashe. Domin tattauna wannan batu a wannan karan mun samu baƙuncin Dauda Kahutu Rarara, a mawaƙi a tarayyar ta Najeriya. Alhaji Dauda Kahutu Rarara, barka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To idan muka fara wannan tattaunawa kai tsaye, kamar ya kai kake kallon wannan dambarwa ne da ke wakana tsakanin shugaban mulkin soja na Nijar da kuma gwamnatin Najeriya?
Ban taɓa shiga cikin wannan hidima ta harkar Nijar ba tun bayan da wannan juyin mulki ko kuma cin amana ya gabata. Ban taɓa shiga cikin harkar ba gaba ɗaya, amma a wannan karan abin ya ban mamaki. Mamakin da ya ban, akwai abu biyu wanda shi ne ya sa ne magana a ciki. Akwai mutane wanda suke nike ganin su reasonable mutane, musamman akwai mai aka ce malamai suna ta magana akan abin, wasu na ta daidaita magana, suna gane suna ko suna cewa za su ba da mai aka hasaba hagu haƙƙinta, su ba dama haƙƙinta. Wannan abun da ni da duk wanda mai sauraro da duk mai kallo, duk wanda ya ɗauki Tchiani a matsayin mutum, to gaskiya da ɗan Nijar da ɗan Najeriya, ina ganin sai dai wanda bai san abin da yake ba.
Rarara, kamar shi shugaban na Nijar kuma ya zaka ka ce ma a ɗauke sa mutum ko zaka janye wannan kalaman saboda ai shugaba ne a yanzu haka a jamhuriyar Nijar.
Babu, ai ba maganar shugabanci a nan. Babu, babu. Nijar kawai ba ta da shugaba. Haka Allah ya yi, an samu wani mutum ya zo ya kidnapping ɗin shugaban, ya tattara mutanen gaba ɗaya, ya ce shine shugaba. Ya je ya kulle banɗaki, ya shiga ciki ya kulle banɗaki yana ciki.
Shikenan sai ka ce wannan mutumin shugaba. Babu wannan ba mai aka ce mutanen Nijar da duk wanda yake cikin, da wanda yake Nijar da wanda yake wasan Nijar da duk wani ɗan Najeriya, babu wani mutum ɗaya wanda zai ce ya ji daɗin wannan abin da aka yi. Babu shi. Duk ko wanda ya ce ya ji daɗin wannan abin, shi ma yana goyon bayan cin amana. Ba yadda za a ce mai gadin ka ko mai tsaron ka, ka amince da shi, yana bayan ka, ka bashi da kakka ya riƙe maka, ya buɗe ma ƙofa, ya sai ka shiga nan ka tashi a nan. Duk iya amincewar duniya kai ya sa ma bindiga ya ce yau ya yi kidnapping ɗinka, shine shugaba a yanzu. Kuma ka kira wannan mutum mutum, kuma har wai kuna bin bayan shi, babu. Ai duk wanda kaga yana cewa wai Tchiani wani abu, shi me aka cewa ya zama shi wanda aka kidnapping ne. Wanda aka kidnapping babu yanda zai yi. Amma mu an kidnapping ɗinmu ne? Babu yanda za a yi mutum kawai ya zo ya kidnapping ɗin shugaba, ya ce yau shine shugaban gidan nan gaba ɗaya, kuma ka ce kana goya masa baya. Kuma har wasu mutane so tana magana wai ya zo yana wani soki burutsu, yana cewa wai da kaza da kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Amma Haji Dauda, kafin mu je ga wannan soki burutsun kamar da kake siffantawa da soki burutsu, idan muka tsaya kamar waɗannan kalmomin da ka yi amfani da su ka siffanta shi shugaban mulkin soja na Nijar ɗin, wani zai ce to kai ba ɗan Nijar ba, ka yi magana kan dambarwa da ke tsakaninsa da Bola Tinubu mana a maimakon nuna hancin shi a matsayin shugaba, domin 'yan Nijar da dama suna nuna cewa sun ji daɗin wannan, suna kallon shi a matsayin shugaba.
Babu, na gaya maka Zaradini, magana ta gaskiya, sai dai kuma in danne musu za ka yi. Duk wanda aka kidnapping, duk wanda aka fito da shi, za a ce masa ka ce kaza, zai ce kaza. Kai ma ka ce kaza, zai ce kaza. Babu yanda za a yi mutum ya sa bindiga a gindin a goshin mutum ya ce ya ƙwace mulki, ya kidnapping ɗin duk mutanen Nijar. Mu ko mu kalle shi a matsayin mutum ne wannan. Kawai muna lallaba shi saboda mutanen, abin da yasa ake lallaba shi saboda mutanen garin su zama sun mai aka ce an ƙwace su a hankali cikin lalama. Ba ka da yanda za ka yi magana akan shi. Ni ba tun da aka fara ni ba magana akan shi ba. Ani abin da tsana a duniya cin amana ne. Ka ci amana ta, duk wanda ya da wannan abin ya auna. Can you imagine, Zaradini, kai ne na bayanka, ADC ka wanda ka amince da shi ya sa maka bindiga. Kowa ya auna wannan a zuciyar shi. A ce wannan na bayan naka wanda yake zaune a bayanka, a ce Tchiani ne, ko mai suna Tchiani ne, ko mai halin Tchiani ne, za ka yarda da shi? Za ka amince da shi? Daga wanda yake Najeriya har 'yan Nijar, kowa ya sa wannan misalin a ran shi daga yanzu. A ce kai ne yanzu, kai din da kake zaune, a ce wanda yake bayan ka zarar tsaya, tunda ka tambaye ni, ina so dukkan misalin ya zama ɗaya ne. Duk me aka ce, duk rashin ganewarka, sai dai ka ce kawai ba ka san gaskiya. Can you imagine a ce kai ɗin nan ko ni ko kuma duk wanda yake Nijar ko kuma duk wanda yake Najeriya, a ce wanda yake bayan shi yanzu, idan gwamna ne kai, idan kwamishina ne, idan minista ne, ko yanzu a Nijar ɗin kake, ka auna a ce na bayan ka sunan shi Tchiani, ko kuma mai halin Tchiani ne, ko kuma irin zuciyar da ne da shi, ya za ka ji? Ba za ka zauna lafiya ba. Ba inda za ku ɗauki wannan mutumin a mutum, ku ce wai mutum ya zo ya kidnapping mutane, ya ce wai kuma shi ne shugaba, kuma ku zo wai kuna bin shi, har kuna biyan
Amma Dauda Kahutu Rarara, abin da mutane suke cewa, kamar wasu 'yan Nijar suna magana akan cewa idan kun ce ku ba ku son Tchiani a matsayin shugaba, shi shugaba Tinubu da yake dimokuraɗiyya, menene yake yi ne wa 'yan Najeriya da zai ƙara rainar salon dimokuraɗiyyar da zai tallata wa 'yan Nijar da za su ce kai lallai dimokuraɗiyyar tafi? Me yasa ba za ku ba wa shi shugaba Tinubu wanda kake karewa shawara ya yi jagoranci na nagarta wadda zai zama wato abin koyi ga kowa da kowa, har ma a ji cewa mulkin sojan ya zama ƙawanci misali ba?
Duk magana da aka ɗauka, duk magana da ɗauko, wannan magana ce akan layi take, ba wai kaucewa ne ba. Maganar Tinubu daban, magana kuma wancan daban. Ka fuskance ni? Tinubu zaɓar shi aka yi, halattaccen shugaban ƙasa ne. Kamar yadda Bazoum jama'ar Nijar suka tattaru suka kaɗa ƙuri'a a cikin mutanen da aka tsaya takara ko kuma suka tsaya takara, suka ce ga wanda suke so. Wannan mutumin daga an ba shi gadin wanda muka zaɓa, wannan shi muka aminta da shi, zauna a bayan shi, buɗe mai mota, share mai takalmi, kawai ya ɗauki bindiga ya sa masa, kuma ya ce ya kidnapping ɗinku, kuma a zo a biya masa. Muna magana yanzu, muna magana dimokuraɗiyya. Ƙauyancin mu duk ya wuce na wannan abin. Wai magana ka ce wai me aka ce an yi wani juyin mulki, an yi kaza, babu. Ba inda za ka zo ka maida ba wani Afirka, ba wani iya Nijar ba, ba wanda bai yadda Bazoum mai ƙaunar ci gaban Nijar ba ne.
Babu shi. Duk wanda ka ji, duk wanda ka gani ya yadda Bazoum a wata 6 ko 7 da ya fara mulki ya ɗauko hanya wadda ba a taɓa yi ba. A ayyukan da ya nuna da kuma alƙiblar shi da kuma abubuwan da ya faɗa ya fara cikawa. Tun fa da ya karɓi mulkin nan fa yana cikin banɗaki a kulle. Sai an yi magana sai ya leƙo, sai ya ce wai kaza kaza. Wa zai biya mu wannan mutumin? Shure shure ne baya hana mutuwa. Ya zo yana cewa wai akwai ina ne za a kawo kaza, za a kawo kaza. Daman da shi da Nuhu Ribadu ba su zama ɗaya ba. Wannan mutumin fa mutane ne a hannun shi fa miliyoyi. Ya kama ya ce waɗannan dole abin da yake so shi za a yi. Ba haka ake yi ba. Idan yana buƙata ya zauna a gidan gwamnati ya ƙara zama, shi ma ya faɗa. Ya fito ya sa rigar shi ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi Bazoum a zaɓe shi. Sai mu tabbatar da gaske yake kuma shugaba ne na gari. Ka gane? Ai mai gidan shi wanda ya fara kawo shi, ai shi ba haka yi ba. Ka gane? Zaɓen shi aka yi.
Anya wannan baya nuna irin ɓacin ran da ke tattare da kai domin ka yi wa Bazoum waƙa, kamar wani zai ce fushin koko magagin suɓucewa mulki ne da ya rabu da Bazoum, yanzu ba za ka je Nijar ka samu taro da sisi ba. Na san wasu za su ce kamar a shafukan sada zumunta za su ce tunda da yau yanzu wannan mulkin soja ne ba za ka iya zuwa wurin sa ka samu taro da sisi ba kamar Bazoum, kamar yadda a lokacin aka yi zargi.
Ai ba ni Rarara ba, kai ma da baka je Nijar ba da wanda bai je ba, duk Najeriya, kai duk 'yan Afirka ma sun tabbata abin da aka me aka ce abin da aka wa Bazoum zalunci ne. Dole ran kowa ya ɓaci. Na ce maka ni ban taɓa magana ba. Ban taɓa magana ba saboda babban rigimar abin da ban so ma in yi magana akan wannan mutumin. In an yi magana akan shi ma, ka gane, yana mai aka ce wani ma zai san shi kenan. Babu mutumin da ya zo ya wannan cin amana, ba na so in kawo shi ma ni a cikin harkata gaba ɗaya. Babu me aka ce maganar Bazoum da aka yi, Allah ya kaddara masa wannan abin. In Allah ya da kuma za a yi maganin shi. Yau shekara 1 da wata 5 yana gana mutanen ƙasar nan azaba. Ya riƙe mutumin nan ko kuma ya riƙe mutanen nan. Duka wanda ka ɗauko yanzu sai abin da yake so za a faɗa. To daman wanda ka sa abin duka ka ce sai an yi kaza, sai an yi kaza, ai duk abin da ka ce faɗa shi zai faɗa. Ai babu wani mutumin Nijar wanda zai ce wai shi yanzu ya fito ya faɗi wai yancin shi. Ina kake da yanci? Yancin naka ka faɗa kaza ba shi aka makare, aka kidnapping, aka sa a koma, aka shiga ban ɗaki aka rufe, aka ce abin da za ka faɗa ma sai abin da aka ga dama.
Magoya bayan shi Cani da suke son su suna magana cewa Najeriya da aka bar ku da yanci, kamar ba ku iya kwana a ɗakin ku, ba ku iya ci, mutane suna cin dusa, ga matsaloli nan tili-tili. Me zai sa ba za ku yi ma su jagororin Najeriya ku nuna musu irin waɗannan matsalolin da za su kawar da ba, har ma da za ku nuna musu cewa dimokuraɗiyyar nan tana da amfani?
Zaradini, wannan bidiyon da ni kake ko kai kadai za ka yi ne? Wannan magana da kake faɗa, duk abin da ake yi a Najeriya shi ake a Nijar. Duka. Kuma duk wanda ya ce maka akwai wani mutum wanda yake goyon bayan Tani, wallahi tallahi ƙarya ne. Duk wanda kaji zai magana kawai yayi magana ne ta dole. Ba zai iya yin magana ban ɗan kasuwa ne sai a cutar da shi. Ba zai magana ba in ma'aikaci ne shi za a cutar da shi. Ba zai yi magana ba idan mutum ne private za a ci mutuncin shi. To wanda aka kidnapping yana da yanci ne? Ka fuskance ni? Ai a farar hula a mulkin dimokuraɗiyya a nan ne kake zuwa me aka ce za ka faɗi yancinka.
Yanzu mun yi magana akan zarge-zargen da ya yi wa gwamnatin ku ta Bola Ahmed Tinubu a Najeriya. Yana magana akan cewa kuna yi cin duduniyarsa a gwamnatance, kuna son ku haifowa da Nijar matsalar tsaro. Kamar waɗannan hujjoji kake da su da za ka iya gaya wa al'ummar ƙasashen nan guda biyu cewa lallai gwamnatin Najeriya ita ce take da gaskiya kamar yadda take ikirari, bacin ikirarin da shi ma yayi?
To ai Zaradini, ai rabi da kwatan matsalar Najeriya Nijar ce. Ka gane? Rabi da kwatan matsalar Najeriya Nijar ce ai.
Nijar a ƙarƙashin sojojin Nijar koko Nijar a matsayinta na ƙasa?
Duk wani bala'i, duk wani tashin hankali da yake shigo mana, ai mu babban matsalar boda ce, musamman arewa. Idan na magana wai su wai Bola Tinubu ko kaza. Nijar fa yanzu idan ka ɗauki fa me aka ce, idan ka ɗauki Katsina. Idan ka ɗauki Katsina fa me ake cewa sai ka haɗa ta da Nijar fa daidai suke. Ko kuma ka ɗauki Katsina da Jigawa, kar ma ka sa Sokoto. Ka gane? Wai yana magana a cin duniya ci. Cin duniya ta ina? Akwai wani mai cin duniya wanda ya wuce shi? Ni ina so zara duk magana da za mu yi magana akan wani abu wanda mutane za su gane menene ake nufi. Menene ake nufi da mulki? Me ake nufin da zaɓe? Me ake nufin kuma da me aka cewa cin amana? Saboda shi wannan mutumin duk wanda zai yarda da shi a Nijar, to ya yarda da shi ne dan dole. Dan dole dole ma. Bai zaɓe shi ba, wani bai zaɓe shi ba, kawai ya ce shi ne ya naɗa kanshi. Ya naɗa kanshi tun da ya naɗa kanshi ya shiga ban ɗaki ba yanzu bai fito ba.
Tun da ya ɗakan shi ba yana cikin banɗaki, sai dai ya leƙo ya ce kaza. Yanzu an ce masa an huro masa wuta ne, an ce wata 6 aka bashi wa'adi. Wata 6 nan malamai su yi magana, manyan gari su yi magana, dan Allah kada a yaƙi Nijar, kada a taɓa Nijar. Ba Nijar za a yaƙa ba, mutumin da ya sa maka bindiga ka yarda da shi, shi za a je a yaƙa, shi za a je a kamo. Mutum ya ce ya ƙwace ƙasa, shi ne da ƙasa, ya shiga ban ɗaki ya kulle, sai dai ya leƙo ya ce ku je kaza, shi fa ya fito ya ce shi gashi ma ya fito, shi ba ya fitowa. Amma kaga me aka sa mutumin nan har ya samu baki, ya sa wa Bola Tinubu ya kira 'yan Faransa, ya je me kaza ya kaza, babu wannan abun. Babban matsalar mu boda ce mu. Ka gane? Babban matsalar mu tashin hankalin bodoji ne matsalar mu. Duk abin da yake shigowa, duk ɗan ta'addan da aka bi da gudu sai ya faɗa Nijar. Duk ɗan ta'addan da aka bi da gudu sai ya faɗa Kwatano. Duk ɗan ta'addan da aka bi da gudu sai ya faɗa Chadi. In ya faɗa can kuma baka da izinin da zaka je kai yaƙi da shi, dole sai ka nemi sanin wannan ƙasar. To mu yanzu ina cin duniya? A ɗauri kashi ko kuma a bata igiya.
Yanzu mu kalli batun Faransa. Shi kamar Brigadier General Abdulrahman Tchiani yana magana akan cewar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu tana samun umarni daga Faransa ne da za a cutar da shi, kuma ma yana zargin cewa shugaba Tinubu ya je Faransa ya karɓo kuɗi, shi yasa yake waɗannan abubuwa. Kamar ku, me yasa ba za ku ba shi shugaba Tinubu shawara ba ne ba cewa ya yi haƙura da wannan alaƙa da yake da ita mai sarƙaƙiya da Faransa?
Shi ka san me ake cewa, shi yaron wanda me aka cewa, ka san shi yaron Muhammadu Isuhu ne, kuma yaron Bazoum ne wanda yake da nafin. Saboda haka yana tsammanin yanda ake ba wa mai gidan shi umarni, ko kuma yanda shi ake ba shi umarni da haka ake ba Tinubu umarni. Tinubu shugaban ƙasa ne mai zaman kanshi. Mu kuma Faransa ba mulkin mallaka ta mana ba. Faransa ƙawancen mu da ita shine zaman lafiyar mu. Ƙawancen mu da Faransa, Niger me aka ce na Faransa ne, Chad na Faransa ne, Kwata na Faransa, Kamaru Faransa, Togo ne ɗayan ɗaya ƙasar wata zagaye mu. To ina magana a wa'annan ƙasashen guda biyar da suka zagaye mu, dukkaninsu renon Faransa ne. To mu babban zaman lafiyar mu zaman lafiya da Faransa ne. Saboda duk inda ake so za a ci mutuncin mu, idan an haɗa kai da ɗaya daga cikin ƙasar nan, kamar yanzu kenan, idan mun bi ɗan ta'adda da gudu sai ya faɗa Nijar, in an bode da gudu sai ya tafi Kwatano, in an bode da gudu sai ya Kamaru. Duk waɗanda za ka kama duka in ka bi su nan sai ka je can ka nemi takardar izini ko kuma kai magana da su sannan za ka iya. Yan ɗan ta'adda kawai sai ya tsallaka wa ko Chadi ko Nijar ko Kwatano ko kamar sai ya samu tsibiri sai bidiyo, ni ne wane, ga nan ina cikin ƙoshin lafiya, ka gane? Saboda haka wannan abin da kake gani me babu. Idan aka ce mutum zai zo ya gaba da gaba a cikin Najeriya, kowaye shi, na san da izinin Allah, da izinin Allah Nuhu Ribadu ya kama shi. Tsoro yake ji, ya ga Ribadu duk bala'in da ake ciki Nuhu Ribadu yanzu duka ya sa kullum duwan ɗan ta'adda shi yake bin 'yan ta'adda, ba su suke biyowa ba. Da 'yan ta'adda su suke biyo mutane, amma yanzu shi su ake bi, sa suna guduwa. To da ya fuskanci haka kawai sai me aka ta sai ya fara shure-shure. Shure-shure baya hana mutuwa, in dai Ribadu ne me aka ta a tarkon Ribadu ne ya kama ka.
Shi Janar Tchiani ya zargi shi Malam Nuhu Ribadu da cewa ya san abubuwan da ke faruwa na cin duniyar Nijar, kuma da ma shi ake ya yi zargin ma da shi ake haɗa abubuwan nan. Me yasa kuma kamar kai zaka faɗa haka?
A yanzu zaka me aka ce, idan zaka yi magana ta hankali, ita harkar security daman na taɓa faɗa, abu ne wanda ba sai an zo an faɗa ba. Me aka ce, 'yan ta'addan nan waɗanda aka yi nasarar kama su yanzu, da waɗanda aka yi nasarar me aka ce yin maganin su, da wanda aka yi nasarar korar su, suna da ɗimbin yawa. Riba da ba faɗa yake ba. Kuma shi harkar security ba za ka zo ka faɗi ga yanda kai ga yanda kai ba. Ina magana ka ce wai an je an ɗauko wani, me aka ce wai kai shi ya manta mu ba mana mulkin mallaka ba, mu Faransa ba ta mana mulkin mallaka ba. Ka gane? Saboda haka su suke alaka da Faransa, su kuma alaka su ta ɗa da uba ne. Mu kuma alaka mu sai dai ai ƙawance, kana da kaza, ina da kaza, ni ka taimaka a guri kaza, ni ma ka taimakan. Kuma shi Bola Tinubu, inda za a gane tunanin shi na shekara 30 ne ko 40 ko 50, dole zaman lafiyar Najeriya su zama lafiya da Faransa. Duk wata boda da ka sani wadda za ta yi illata Najeriya tana da alaka da waɗanda Faransa suka rena. Saboda haka to ya za mu zo mu ce dan kawai Tchiani ya bata da 'yan Faransa, mu kuma sai mu ce ba za mu yi alaka da su ba? To saboda me? Ka gane? Matsalar su daban, matsalar mu daban. Yanda me aka ce ma'ana Yanda alaƙa su daban, mu ma alaƙar mu daban da su. Alaƙa su da Faransa daban, mu ma alaƙar mu da Faransa daban. Ka gane?
Yanzu mu kalli, amma Rarara, idan ka kalli mutanen arewacin Najeriya, galibi mutanen arewacin Najeriya ba su son alaƙa Tinubu da Faransa, suna ma siffanta alaƙar da Tinubu da Faransa a matsayin abin da ya wuce ka'ida, ya wuce diplomasiya. Shin me zai hana shi shugaba Tinubu ya biya bukatun mutanen da suka zaɓe shi, tunda ba su so shikenan kawai haƙuri da batun alaƙa nan da Faransa? Me yasa ba zai iya haƙuri da Faransa nan ba?
Ina so in zo wannan gurin. Ka gane, ka san Tinubu likita ne. Zaradina, abin Allah ya kiyaye, duk lokacin da kai ma likita matarka ko kuma kai mai kaninka ko dan uwanka bai da lafiya, kai ne za a gaya masa abin da zai yi ne? Magana ta gaskiya, duk lokacin da mutum ya karye ko ya karye a kafa.
Amma kana iya bashi shawara ka ce ga inda ke maka ciwo, kawai a magance maka nan wurin.
Yawwa, to abin da ake magana a nan, in likita zai maka magani, ba fa kai za ka ce ga yanda zai yi ba. Ka gane? Ba za ka ce masa ga abin da ya dace ba. Shi ne ya san abin da ya dace da kai. Shi ne mai aka shi ne daɗin shugaba mai tunani. In ka samu shugaba mai hangen nesa wanda yake hangen irin wannan matsalar, wannan shawarar mun ba da tun a gwamnatin baya. Dole sai ka yi circling ɗin wannan abin, me zai kawo solution? Kana da Nijar, kana da Kwatano, inda lissafa maka Chadi, kana da Kamaru, kana da Togo, duk waɗannan suna ƙarƙashin Faransa ne. Ko mutum ya bore, wanda ya haife ka, ya rene ka, ya fi ka sanin kankar kake ciki. Saboda haka idan baka zaman lafiya da wancan uwar gijiyar ba, to waɗannan idan za a baka matsala za a iya shigowa ta nan gurin. Idan uwar gijiyar ko kuka samu sulhu da ita, to duk abin da zai zo za a iya tarewa kafin ya zo ma. Shi sa abin da na muka misali kenan, shi Tinubu dakta ne, ko kuma in ce likita ne na ƙwarai. Saboda haka babu magana ya me aka cewa wai dan kai ka ce baka so, ko dan an kawo ƙafa ta kare ka ce kana jin zafi, ba ma san wannan, wai ka ce ba za a maka ba. Sai an gyara kafarka za ka warke, sai an maka tiyata za ka samu lafiya.
Amma duka duk ƙasashen duniya babu inda zai iya samo maganin matsalolin Najeriya, dole sai Faransa. Me yasa ba zai tafi wasu ƙasashen ba da 'yan Najeriya, 'yan arewa suke so?
Ai me aka ce, abin da ya fi damun muke nan mu yawanci, me aka ce, mutanen mu wanda yake ciwon kai sai ya je sha maganin naƙuda, me ya dashi da shi? Ba wani best magani. Na gaya maka wannan maganar, kai da kai ka zauna da kanka ka gani, ka zauna da kanka ka gani, ka lissafa wayannan ƙasashen guda biyar da suka zagaye mu. Duk lokacin da za a mana illa, waɗannan mutane me aka tana ake shigowa, cewa ake duk makaman da ake shigowa su me aka ta boda ne. Idan ba mu samu relationship mai kyau da waɗannan mutanen ba, ya za a yi me aka ta za a yi mai abin da muke so mu yi? Kana wannan sai wannan ya zo, kana wannan sai wannan ya zo. Yanzu maganar Lakura wannan suna zuwa fa, Nuhu ba da ya fito ya ce waɗannan mutanen sun yi kuskuren shigowa. Kuma a wannan satin fa jikinsu fa ya gaya musu. Sai suka tsallaka, wasu suka tsallaka Benin, wasu suka Nijar. Wai wannan mutum ne za ka zo ka ce wai da shi aka haɗa meeting, ko ya sani ko kuma ya san za a kawo Lakurawa ko za a kawo wasu mutane. Shi na gaya maka, shi wancan mutumin, ka gane, shi tsoro yake ji, ya tabbatar da shi ko kuma ya ji labari ko kuma ya san komai akan Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu in ya target, wallahi sai ya kama ka. Ka ga boyewa a ban ɗakin ka, ka zo kai kidnapping ɗin mutane yau shekara 1 da wata 5, dan kana samun goyon bayan mutanen arewa na Najeriya suna cewa a taimaka, ƙyale ka, dan Allah a taimaka, ai Najeriya da Nijar ɗaya ne, Najeriya da Nijar ɗaya ne. Duk wani ɗan Nijar mai kishin Nijar, wallahi ba ƙaunar shi. Duk mai ƙaunar Nijar wanda yake santa tsakani da Allah, wallahi tallahi baya ƙaunar Cani. Saboda babu yanda za a yi, na maka misali, na ce ka auna duk wani wanda yake Nijar ko yake Najeriya a yanzu, ya ayyana dogaran bayan shi sunan shi Tani ko kuma mai halin Tani ne, ya zai ji? Babu shure-shure baya hana mutuwa. Wallahi tarko da ba da sai ya kama.
Amma ya za ka ji misali, Rarara, ya za ka idan ka kalli yawan mutane da ƙungiyoyi na fararen hula da suke fitowa bayan shi Abdurrahman Tchiani, suke nuna masa ƙauna, suke nuna masa, suke masa mubaya'a. Kai kuma maganar da ka faɗi, anya ba abu biyu ba ne ba? Kai daga nesa kana cewa kai ba su san su, kuma suna
ciki suna maganar nan. Na yi maganar nan, kai kanka ka san wannan maganar. Duk wanda kai ki da nafin, idan ka fito da shi, in ka sa mai kyamara ka ce me za ka ce, cewa zai ai kuna ƙoƙari, dan Allah dan Annabi a taimaka, a ƙyale mu, kar kada ai kaza. Abin da zai faɗa kenan.
Duk wanda kai kidnapping, idan ka fito da shi, abin da kake so ya faɗa shi zai faɗa. Amma wallahi duk mutumin Nijar yanzu yana zuci zuci, ya zo nan, ya zo wuya, wallahi ya zo wuya. Saboda duk abin da kake saye a Nijar da duk da ake maganan nan, wallahi sun matallahi in bai ninka huɗu ba ya ninka uku.
Kuma kai kana zargin kama a ƙarƙashin mulkin sojin ne?
A'a, to in ba mulkin soja wani abu ne? Ka gane?
To amma yanzu in tambaye ka, Dauda Kahutu Rarara, tsakanin ɗan Nijar da ɗan arewacin Najeriya, wanne ne kake ganin ya fi jin daɗi da samun abinci cikin sauƙi da kwanciya cikin ƙoshin kwanciyar hankali?
Ai me ake cewa Zaradina, akwai abu biyu ko uku da na gaya maka. Shi wannan yanayin da aka shiga, akwai yanayin tattalin arzikin duniya. Duka duk wannan tsadar rayuwar, duk inda kake zuwa, tunda kai a nan kake ƙasar waje. Duk inda kake zuwa da kana kashe kaza, kai ka san yanzu kaza ba haka yake ba. Da in kana kashe ₦10, ₦10 ta zama ₦20 ko 30. Wannan haka yake. Mu kuma da muka zo, akwai abubuwa wanda na gaya maka, shi Tinubu likita ne, likitan gaskiya, wanda ba zai bari a yi ojoro ba, kuma shi ba zai da ojoro ba. Duk inda aka tabbatar wannan abin zai taimake ka ko zai taimake mu, to ya kamata a yi. Dan in ma ba a yi ba, sai an dawo lokacin da abin ko ya lalace, ko kuma a ce sai an yi shi cikin me aka ce, idan zafin yau ɗigo 10 ne, to sai an kai 80 kuma a ce za a yi. Gara duk inda ya gyara ya zo aka ga wannan abin ya dace a yi shi, a yi shi kawai. Shine magana ta gaskiya, babu yaudara. Ka gane me aka ta Tinubu ya fara mulki yau watan shi wajen 18 kenan ko tara da hawa mulki. Ka gane? Saboda haka, amma baya tunanin wai ka ce wai zaka zaɓe ka. Daman can mutanen da suka zaɓe shi nan suna nan. Ka gane? Kuma Allah shine ya zaɓe shi, ya kawo shi a wannan gabar da ake neman shi, wanda zai yi abin da ya dace wannan ƙasar ta zauna lafiya. Ba ƙarya, ba ƙarya, ba yaudara. Ba zai sai maka wai a'a, ai wannan abin ka yi haƙuri ka zawo wajen ka ji daɗi. Babu shi jin daɗin na dindindin ya kamata a samu. Ba sai kowa ya kuɗi a Najeriya ba, amma so ake kowa ya zauna lafiya, ya samu rufin asiri. Ba zai yi a ce kullum mu kawai muna kan ƙarya ba ne, kullum muna kan ƙarya, kullum muna kan ƙarya. Dole in gaskiya zo kawai a zauna a kanta, duk daɗi duk wahala. Yanda wancan mai aka samu makarecin wancan kinafin yake cewa wai yanzu Nijar ta fara ɗaukar kamai da mutane baya. Akwai wani shugaban ƙasa wanda bai gamsu da tafiyar Bazoum ba? Akwai wani ɗan Nijar ko ɗan Najeriya ko ɗan Chadi ko ɗan Benin da bai yarda da gamsuwan mai aka ce Bazoum ba? Mutumin da duk inda ka sani na harkar mulki ya san komai na mulki, ya san shi. Amma mutumin nan ya zo ya kidnapping ɗin shi a gaban mu in Najeriya, muna gani, muna gani aka kidnapping ɗin mutumin nan, aka kidnapping mutanen Nijar. Wai kawai sai a tara mutane a stadium wai muna goyon. Wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi sun tallahi bindigogi suka gani. To duk wanda aka kidnapping sai abin da aka ce faɗa zai faɗa ai.
Amma yanzu misali kamar kamar ka ansa tambayar nan ta ka ansa tambayar nan kuwa da kyau ta tsadar rayuwa, cewa yanzu ɗan Nijar da ɗan Najeriya wanne ne ya fi jin daɗin, wane ne ke cikin yunwa?
Na rantse azari, kana zuwa Nijar kuwa? Kana zuwa Nijar?
Kafin juyin mulki ba?
Yawa, to mu tsaya a nan. Da kana zuwa Nijar magana da kai.
Kai ma kafin juyin kai ma kafin juyin mulkin ka je ai, baka je ka bayan juyin mulki ba.
A ni kaga da ni aka ce ina da abubuwa a can yanzu. Ina da mutane masu hada-hada, kuma ina da abubuwa waɗanda har yanzu suna, me aka ce, suna rolling a can. Saboda haka ni in na gaya ma abu da gaske ne. Ina da abubuwa waɗanda yanzu suna can suna yiwuwa a can ɗin. Amma a yanda ake yi, wallahi tallahi a kwata muke. A kwata ake da in kana samun ₦100.
To wataƙila wani zai ce kamar duk waɗannan zarge-zargen da kai mashi shugaban sojojin na Nijar, kamar ko saboda akwai kasuwancin ka a Nijar ɗin ne ya kawo manufofi na gyara ya daddage su misali, shi yasa kake ka fusata.
Ai kasuwancin Nijar da Najeriya ai abu ne wanda na tsohon da me aka ce da ɗau da ɗau da ɗau da ɗau ne. Kuma ko shi wani bai sai hana ba. Duk wani abu da ana yi wanda ba zai iya hanawa ba ne. Ka fuskance ni? Amma ba yanda za a yi ka zo ka ɗauki wannan mutumin. Ni in kaɗan aka ɗauke shi a matsayin mutum wai ana magana akan wai mulki ke, a wallahi ba mulki ke ba. Kawai mutumin nan dai ya shaƙare mutane, sai abin da ya ga dama zai ce su faɗa, ko kuma ku ce kaza za su ce.
To amma Hajji Dauda, misali tsarin demokaradiyya ya bai wa mutum dama ya zaɓi wanda yake so a lokacin da aka zo zaɓe. To yanzu idan da 'yan Nijar, kamar yadda 'yan Nijar suke fitowa suke cewa su suna tare da Janar Tchiani, idan suka ce a koma zaɓe ya zo kuma za su sake zaɓarsa, yanzu ina wannan makomar duk waɗannan maganganun naka za su kasance?
Ka san Wallahi na rantse da Allah, inda za a yi zaɓe, wallahi na rantse, to wai mutumin da tun da fa yake nafi da mutanen nan fa, ni aka ce shi fa yana cikin banɗaki a kulle.
Tun birne nake to ya za a yi kenan?
Kamar Idan za a yi zaɓe, me kake tunanin zai faru, misali kai a fahimtar ka?
Ya za a yi A haba, haba da Allah, haba da Allah. Ai me aka ce, a ido ba mudu ba, amma ya san kima. Kai yanzu na gaya maka, yanzu ko takalmin Bazoum aka aje, na rantsa da Allah takalmin Bazoum sai ya karanta ni. Wallahi na rantsa da Allah, in dai ba gindin akwatunan za a sa bindigogi ba, wallahi takalmin Bazoum, a ce wannan takalmin Bazoum ne zai takara ta ni, wallahi tallahi sai ya karanta ni. Haba dan Allah, haba dan Allah, mu duba mana, mu duba abin da muke gani. Ni abin da bana so, ka gane, matasan mu da malaman mu suna ta abubuwa mai aka cewa na cewa ya kamata a tausaya ma mutanen ƙasar nan, a tausaya ma. Ai in ka tausaya mutanen Nijar, ka gane, 'yan Najeriya ka tausaya ma. In ka tausaya mutanen Najeriya, 'yan Nijar ka tausaya ma. Amma su suna kallon wannan mutumin da ya wannan abin, ba fa Nijar za a yaƙa ba. Tun wancan karan ni ban yi magana ba, tun da aka fara abin raina ya matuƙar ɓaci. Babu aini abin da tsana a duniya ya cin amana. Bayan kujerar ka fa yanzu addini, a ce na bayan kujerar ka wanda yake tsaye a kujerar ka shi zai ma haka da bindiga ya ce aka aje komai. Zaradini, kalli wannan abin, ba ni kaɗai da inda kai ba, duk wanda yake kan kujera yanzu, kowa ya kan kujerar mulki yanzu, kowace iri ce tsakanin Nijar da Najeriya, ya auna me aka sa ADC nashi wanda yake tsaron shi, shi ya sa masa bindiga ya ce masa ka sauka, yau ni ne mai mulki kuma komai nawa ne.
Kana ta
Dan Allah dan Annabi, wannan mutumin waye zai gan shi da mutunci? Waye a cikin mu nan gurin duka
Yanzu Haji Dauda, masana tsaro da masana diplomasiya sun yi hasashe kuma suna gargaɗin shi Janar Tchiani da gargaɗin shugaba Tinubu, dukkansu waɗannan shugabanni guda biyu suna gargaɗin su cewa ci gaba da wannan dambarwa zai haifar da matsala ga waɗannan ƙasashe. Kai a ganin ka, maimakon duk wannan kai dambarwa tsakanin shugaba Tinubu da Janar Tchiani, ci gaba da wannan dambarwa suna magana cewa zai iya samar da matsala.
Dambarwa da waye? Dambarwa da waye?
Kai a ganin ka, wace hanya za ku bi ku da kuke magoya bayan Tinubu ko sanya shi ya ɗauki matakai wanda za su zo daidai da shi Janar Tchiani don a samu zaman lafiya?
Babu, ni me aka ce abu ɗaya ne nake so in faɗa. Ka gane? Maganar me aka ce Bola Ahmed Tinubu, duk wani shawara da ake ba shi yana ɗauka. Dan da baya ɗauka da yanzu wancan wallahi da yanzu an kawo shi. Saboda an ba shawarwari, malamai sun ba shawarwari, manyan masu arziki sun ba shawarwari, saboda talakawan arewa sun nuna ƴan uwancin su da Nijar. Kada a je Nijar a ce za a yaƙi, ba yaƙi za a yi ba. Shiga cikin gidan nan za a yi kawai a kamo wannan mutumin da yake kidnapping ɗin wayannan mutanen. Shi kawai za a yi. Amma dai tunda ba su fahimta ba, Tinubu ya ce a bari. Ka gane? A ƙara zuwa ya ce a bari. Shawara da nake bayarwa, duk wani ɗan Nijar da kuma ɗan Najeriya, musamman ɗan Arewa, su gaya ma wannan ya kira Bazoum ya ba shi mulkin shi, ya kuma ba shi haƙuri. Ya kuma ba mutanen Najeriya da Nijar haƙuri. Ya kuma ba duniya haƙuri. Su kuma su Bola Tinubu da duniya ma gaba ɗaya su ɗauki irin matakin da ya kamata su ɗauka. In sun ga dama su yafe masa, in sun ga dama su ɗau hukunci a kan shi. Amma duk wani shure-shure da yake yi, shi ya san duk wanda ya yi sai an yi masa. Duk wanda ya yi ya san wannan abun, wata ran sai abun ya iske shi. Tunda ai shi cin amana, ai me aka ce a bayyane take. Duk wanda ya ci amana ya san zaman lafiya ya kare masa. Mutum kana zama a gida ka kwanta akan gado, amma yanzu ka koma cikin banɗaki, kullum kana banɗaki a kulle, kullum kullum, ko motsi baya so yi. Taro in ya zo baya awa, baya mintuna, a cikin gida ne fa an masa iya awa ɗaya ba. Duka wannan abun idan an ba hankali babu wani tada hankali, amma idan aka tada hankalin shi zai tama da kanshi hankali. Kuma ni ina so ya mai da hankali akan abin da ya yi, ya nemi solution. Ba ya zo yana su me aka ce a soki burtsu ba. Ya zo yana cewa kamata yanzu ya nemi sab landin. Idan tuba zai iya tuba, idan kuma yadda kake magana kake ikirarin zai zo ya haɗa zaɓe, to ya zo ya haɗa zaɓen. Ni ban ma ce ya haɗa da Bazoum ɗin ba. Duk wanda ya ga dama ya ɗauko shi ya ajiye shi a zo a zaɓe shi, kuma ya haɗa da kanshi ya gani. Magana ta ƙarshe akan wannan, na yi misalin nan sau biyu kenan. Wanda yake bayana ne ko wanda yake bayan ka, ko kuma wanda yake bin duk wanda yake Nijar, ko soja ne kai inda kana da ADC, ko ɗan kasuwa in kana da ADC, ko minista, a ce wannan ɗan sandan naka ya sa ma bindiga ya ce wannan gidan naka yau nawa ne. Dan Allah da annabi, me za ka iya wani mutum? Ko kuma kan ma a faɗa, kan ma yayi a gaya maka kawai wannan na bayan ka fa sunan shi Tani, ko kuma a'a wannan na bayan naka fa halin shi ɗaya da Tani fa. Dan Allah da annabi kowa ya sa ran shi, ya zai ji a ran shi? A ce kai ne aka ce maka ADC ka halin Tani da shi.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.